Assalamu alaikum masu sauraro.
Jarumi Aisar ya ajiye zuciya ya ce, "Bana shakkar kowane irin bala'i muddin zan ga 'yar uwata. Yanzu abin da za a yi shine, kai shiri mu tafi tare da kai zuwa ga Sarki Kushubul Manaf domin na yi masa bayanin duk abin da ake ciki. Sannan na yi bayanin yadda za a yi shari'a tsakaninku bisa wanda ya dace ya mallaki Lusaira, tun da har abada babu wanda zai more ta a tsakaninku face na kashe aljani Gubuzul Barmas." Cikin damuwa Sarki Imsan ya dubi jarumi Aisar ya ce, "Yanzu kai a tunaninka kana ganin cewa Sarki Kushubul Manaf zai yarda cewa aljani Gubuzul Barmas ne ya hana shi samun haihuwa da Gimbiya Lusaira?" Aisar ya ce, "Kwarai kuwa, na san yadda zan iya gamsar da shi akan hakan." Duk wannan jawabai da ake yi, Gimbiya Lusaira ta yi shiru tana sauraro kawai, bata ce komai ba. Daga can sai ta fashe da kuka ta ruga ga Larhisa ta rungume ta. Cikin tsananin tausayi Larhisa ta cire jikinta daga cikin nata suka fuskanci juna ta ce, "Ya shugabata, ina dalilin wannan kuka naki?" Lusera ta goge hawan idanunta ta ce, "Ya ke Larhisa, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan kuka ba, face tsananin takaici da baƙin ciki, domin a duk tsawon shekarun zamana da Sarki Kushubul Manaf ban taɓa sanin cewa akwai aljini a cikina ba. Sannan kuma na manta kaina, kuma na manta da kowa da komai na rayuwata wanda ya shuɗe a baya, sai a yau ne na tuno da komai. Hatta iyayena kuwa. A duniya babu mutumin da na so sama da Sarki Imsan, domin mun yi gagarumar soyayya. Abin da ya ƙara birge ni da shi shine har yanzu bai daina begena ba a zuciyarsa. Gashi ma ya yarda ya bar mulkinsa kuma ya sai da rayuwarsa don kawai ya mallake ni. Lallai Imsan masoyina ne na ƙwarai, samun kamarsa sai an yi da gaske." Duk wannan hira da ke wakana tsakanin jarumi Aisar da Larhisa babu wanda ya ji, a tsakaninsu ne kawai. Jarumi Aisar ya dubi Sarki Imsan ya ce, "Kai nake sauraro, me ka yanke hukunci?" Sarki Imsan ya yi shiru yana tunani, daga can sai ya ɗago kai ya dubi Aisar ya ce, "Na yadda da duk sharaɗinka, saboda haka yanzu zan sa a baku masaukai ku kwana a nan. In ya so gobe sai na sa a shirya mana guzuri mu tafi zuwa birnin Shadarul Muhabi wajen Sarki Kushubul Manaf. In ya so bayan mun gama sasantawa da shi sai mu ci gaba zuwa inda ‘'yar uwarka take." Aisar ya ce, "Ba matsala, mun aminta da hakan." Nan take Sarki Imsan ya sa aka kai su Aisar zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar. Aka shiga da su cikin wani ƙasaitaccen falo mai ɗauke da ɗakuna masu yawa. Bayan an kawo musu abinci da abin sha mai kyau sun cika cikinsu, sai Aisar ya dubi Gimbiya Lusaira da Larhisa ya ce su shiga cikin ɗaki su kwanta, in ya so shi da Haiman za su kwana a nan falo. Ba tare da wata gardama ba kuwa su Lusaira suka shige cikin ɗakin suka rufe ƙofa. Kamar yadda Sarki Imsan ya alkawari haka al'amarin ya kasance, wato kashe gari da sassafe aka shirya musu isasshen guzuri suka yi hawa su biyar jal suka nufi birnin Shadarul Murhabi. Fadar ta cika makil da jama'a, ana ta kace na ce, hankalin kowa a tashi sakamakon rashin ganin fitowar sarki domin ba a san dalili ba. A ƙa'ida in dai Sarki Kushubul Manaf ba zai zo fada yakan aiko a sanar da 'yan majalisa, amma a yau dai babu labarin komai, shiru kawai aka ji. Ashe duk wannan abu da yake faruwa Sarki Kushubul Manaf baya cikin gidan sarautar, yana can ɗakin bautar gunkin Zaratu wanda ke can bayan gari, kuma shi kaɗai ya tafi can asirce ba tare da kowa ya gan shi ba. Abin da ya sa sarki ya tafi ɗakin bauta asirance shine tun daga ranar da matarsa Gimbiya Lusira ta tafiya ya ji ya rasa sukuni har ya zama cewa baya iya yin bacci da daddare saboda yawan fargaba da yawan mugayen mafarkai. Bisa wannan dalili ne ya yanke shawarar ya je ya kai kukansa ga gunki Zaratu domin ya share masa hawayensa. Sa da Sarki Kushubul Manaf ya yi sujada a gaban gunki Zaratu ya faɗi matsalarsa, sai ya saurara kaɗan sannan ya miƙe zai tashi ya tafi, sai ya ji an daka masa tsawa an ce, "Zauna a nan tukuna, muna da magana da kai." Cikin rawar jiki Kushubul Manaf ya koma da baya ya duka. Magana ta ci gaba da fitowa ta cikin gunkin Zaratu. "Ya kai wannan sarki mai biyayya a gare mu, kai sani cewa maƙiya sun kama matarka kuma a yanzu haka sun taho zuwa ƙasarka da nufin su yaudare ka su hallaka ka kuma su mallake ƙasarka da matarka. Daga cikinsu akwai wani takadarin jarumi wanda ni kaina ya gagare ni, domin na so na haɗa na hallaka su na karɓo matarka na dawo maka da ita, amma abin ya fuskara.
Saboda shaiɗancin wannan takadarin jarumi ma'abocin addinin Musulunci. Abin da nake so da kai shine idan suka iso ka karɓe su hannu biyu, in ya so sai ka yaudare su ka zuba musu guba a cikin abinci duk ka hallaka su cikin ruwan sanyi ka ɗauke matarka. Ta wannan hanya ce kaɗai za mu iya ganin bayan waɗannan mutane. Kai sani cewa daga cikinsu akwai Sarki Imsan, abokin adawarka a lokacin da kake neman auren Gimbiya Lusaira. Sa da gunki Zaratu ya zo nan a zancensa sai hankalin Sarki Kushibul Manaf ya dugunzuma, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai dubi gunki Zaratu cikin biyayya ya ce, "Lallai zan yi duk abin da ka umarce ni domin mu ga bayan abokan gaba." Ko da gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye da sauri ya fice daga cikin ɗakin bautar. Fadawa na zaune suna ta jira game da shawarwari bisa abin da ya kamata su yi. Sai ga Sarki Kushibul Manaf ya shigo fuskarsa sake babu alamar wata damuwa. Ko da shigowarsa sai kowa ya miƙe tsaye don girmamawa har sai da ya zauna bisa karagar mulki, sannan kowa ya zauna. Kafin daga bisani aka ci gaba da tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba yi kullum. Har aka tashi daga fadar sarki bai ce in ko a'a ba, kuma aka rasa wanda zai tambaye shi abin da ke faruwa. Bayan 'yan kwanaki ne su Yarima Haiman suka iso tare da Jarumi Aisar da Sarki Imsan. Da isowarsu ƙofar birnin sai suka iske kuyangi a tsaitsaye sun sha ado suna yi musu lale marhaban. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Yaya aka yi Sarki Kushubul Manaf ya san da zuwansu a yau har ma da zai turo a yi musu irin wannan tarba? Da yake Haiman, Lusera da Larhisa ne a kan gaba, sai suka wuce kai tsaye zuwa fadar garin. Jarumi Aisar da Sarki Imsan da Jarumi El Najib na biye da su a baya. Suna cikin tafiya sai Jarumi Aisar ya dubi Imsan ya ce, "Shawarar da zan baka ita ce duk abin da aka baka na ci ko na sha kada ka yi amfani da shi daga ragowar abincin guzurinmu kawai. Abu na biyu shine kada ka kuskura ka yi nesa da ni. Lallai duk inda na sa ƙafata ka sa taka. Na ji a jikina cewa akwai alamar cewa za a iya yaudarar mu a cutar da mu. Duk maganar da zan yi da Sarki Kushubul Manaf ka yi shiru kawai, kada ka furta komai." Sarki Imsan ya jinjina kai ya ce, "Zan kiyaye bisa duk irin umarnin da ka bani." Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso fadar Sarki Kushubul Manaf. Ko da shigar su cikin fadar sai Sarki Kushubul Manaf ya miƙe tsaye cikin matuƙar farin ciki ya rungume Haiman yana ta sumbantarsa. Sannan ya sake shi ya rungume Nasira yana mai nuna tsananin murnarsa bisa dawowarta. Amma sai ya ga ko kaɗan babu annuri a fuskarta. Al'amarin da ya tabbatar masa da cewa an karya sihirin da ya mata wanda ta kamu da sonsa fiye da komai a duniya. Lucera ta janye jikinta daga cikin nasa ta sunkuyi da kanta ƙas. Gaba ɗaya jama'ar da ke fada sai suka cika da mamaki, domin a da sun san irin tsananin ƙaunar da Gimbiya ke nunawa da Sarki Kushubul Manaf. Amma yanzu gashi ta yi tafiya ta dawo amma ko murna ba ta yi da sake saduwa da shi ba. Sarki Kushubul Manaf ya ƙarasa gaban Aisar ya tsaya ba tare da ya rungume shi ba yana murmushi ce, "Lale marhaban da sadaukin saurayi mai abin al'ajabi." Aisar ya rusuna cikin biyayya ya gaida Sarki Kushubul Manaf, shi kuma sai ya kama hannunsa ya ja shi har izuwa kan karagarsa ya zauna da shi tamkar wanda ya ga ɗan uwansa na jini. Haiman da su Gimbiya Lusira sai suka sami wuri suka zauna. Dama su ‘yan gida ne, sun san duk tsare-tsare na fadar. Nan take Sarki Kushubul Manaf ya sa aka sallami kowa, fadar ta watse, daga shi sai su Sarki Imsan domin ya yi gani na musamman da su. Nan take kuyangi suka shigo da abinci da abin sha iri-iri na ƙasaita. Aka jera su ras a gaban Sarki Kushubul Manaf da su Jarumi Aisar. Sarki Kushubul Manaf ne ya fara buɗe kwanon da ke gabansa ya fara cin abincin, ya sanya loma guda a bakinsa ya tattauna kuma ya haɗiye, sannan ya dubi su Aisar ya ce su ma su ci abinci. Ko jin wannan batu sai Aisar ya murmushi ce, "Ya shugabana, ai da ni da Haiman duk bayin ka ne, amma in sarki ne shi ne yake da darajar da zai iya cin abinci tare da kai, don haka bari na yi karambani." Ko da gama faɗin hakan sai Aisar ya miƙe tsaye ya ɗauki cokali da farantin ya ɗebo abincin da ke cikin kwanon na gaban Sarki Kushubul Manaf ya miƙa wa Sarki Imsan. Ba tare da gardamar komai ba ko shakkar wani abu ba, Sarki Imsan ya karɓi abincin ya hau ci. Gimbiya Lusira da Haiman ma ba su yadda sun ci wani abinci ba face wannan wanda Sarki Kushubul Manaf ya ci. Aisar kuwa ko ruwa bai sha ba. Yayin da Sarki Kushubul Manaf ya matsa masa sai ya yi loma ɗaya daga cikin irin abincin da Sarki Imsan ya ci ya rage.
Bayan an gama cin abincin ne, Sarki Kushugul Manaf ya yi gyaran murya, sannan ya dubi Sarki Imsan da Aisar ya ce, "Ku bani labarinku da kuma dalilin da yasa kuka biyo matata da bawana Haiman zuwa nan cikin birni na." Har Sarki Imsan ya buɗi baki zai ce wani abu, sai Aisar ya yi sauri ya tari numfashinsa ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.